A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kan na baka amsa na farko dai, ina kaiwa ta'aziyya zuwa ga jami'an tsaro da sun ka rasa rayuwarsu don su kare ƙasanmu Nijar. Ina kaiwa godiya ga jami'an tsaro dare da rana suke suna karewa ƙasanmu Nijar. Ina kai ta'aziyya ga iyalin da sun ka bari marayu saboda su kare ƙasanmu Nijar. Allah ya musu cikawa.
Amin ya Rabbi.
Ina kaiwa ta'aziyya ga sauran ƙasashen da tun da mun ka shiga cikin wannan hali suke suna goya muna baya. Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya Rabbi.
Ina godiya ga 'yan ƙasanmu na Nijar waɗanda sun ka tashi tsaye sun ka ce wannan abin da ake son a yi ma ƙasanmu Nijar walaƙaici na rishin darajantawa, na rishin ganin mutuncin ƙasanmu, ba su yarda da shi ba. Ina yi musu godiya yau shekara guda da suke tsaye dare da rana don da su da mu da sojawanmu da aminan ƙasanmu Nijar mu kare hakkin ƙasanmu Nijar, mu kare mutuncin ƙasanmu Nijar. Amsar da zan baka, sati guda da ya wuce, 25 ga watan Julai, na hito na yi jawabi zuwa ga 'yan ƙasa. Wannan ranar ita ce ranar da mun ka sa gaba ga tunaninmu, ga tunanin 'yan ƙasa, ita ce ranar samun incin kanmu na kanmu kuma da kanmu. Shi an maharin na kai wannan saƙon wannan rana, ba ranar yau ba wadda an ka saba. Don ranar yau ita ce za ta tashi gobe a maida ta ranar shibke-shibke na itace. Daga yau wannan matsayin za ta ɗauka. Shi yasa na ce to sai a tattauna yau, tunda jawabi an yi shi nan da sati guda da ya wuce. Ka ji maharin wannan canji da an ka kawo cikin tahiya.
To, mai girma shugaban ƙasa, yanzu yau shekara ɗaya bayan kun karɓi wannan mulki, kun gudanar da jagoranci a hwaɗe a tashi bisa ga duk ire-iren matsalolin da aka sani. Yau bayan an samu shekara ɗaya, wani irin farin ciki kuke da shi da kuma burin ci gaba da wannan jagoranci?
To, farin ciki wanda muke tare da shi shine farin cikin da duk 'yan Nijar suke tare da shi. Tunda ka ga rana 26 an gamu hilin balo ko na Seyni Kountché, inda an ka nuna farin ciki da murna bisa kai ga sallar wannan rana ta 26 da ta hidda 'yan Nijar cikin kuncin da suke, ta hidda 'yan Nijar cikin bautar da suke. Sai in ce farin ciki ne wanda hanya uku ya bi. Hanyar farko ita ce sai mu tsaya mu yi lissahi, cikin lissahi mu ga abin da mun ka yi cikin wannan wata 12, kwana 365 na sabon samun milkin kanmu. Ƙasanmu ta komo ga hannun 'yan ƙasanmu. Shine wannan na farko. Na biyu, farin ciki ne na 'yan Nijar wadda sun ka tashi sun ka zamanto tsinciya maɗarminki ɗaya.
Sun ka kare hakkin Nijar, hakkin 'yan ƙasar Nijar. Sun ka koma kamar wadda sojan Nijar su ma mayaƙa da shirye suke. Kun gani, kun shaida da duk wanda ya ce zai kawo muna hari, shirye suke 'yan ƙasar Nijar, ba ma sojan Nijar ba, su tara gaba.
Na'am.
Wannan shine farin ciki na biyu. Farin ciki na uku shine farin ciki kuma nauyi ne. Nauyin da 'yan ƙasa sun ka ba mu na jagoranci. Wanda duk an ka ce jagora ne, to an aza mai nauyi mai yawa. Tunda shi zai tsayawa gobe ya gayi wani irin jagoranci ya yi. Ya yi adalci ko ya yi rashin adalci, shi zai ba da amsa.
Na'am.
To wannan nauyin shi ne muke kullum tuna da shi cikin wannan rana ta 26 kan ta dawo, kuma da ta dawo cikon shekara.
Na'am.
'Yan Nijar da ba a yi tsammanin ba ƙasar ma tasu ta kai wannan lokaci tsaye ba. Tunda akwai waɗanda sun ka ce runguja za ta yi nan da sati 2. Tunda su ga Turai sun ka dogara, ba su dogara ga Allah ba.
Haka ne.
Kuma mu kuma ga Allah mun ka dogara, mu da 'yan ƙasa duka da aminai masu kama muna.
Insha Sosai ma.
Sun san mun dogara da Allah. Kuma insha Allahu, Allah zai kama muna in mun yi adalci.
Amin ya rabbi, Allah ya kama muna.
Amin.
Yanzu a cikin duk wannan kokowa da muka yi tsawon shekara guda, 'yan Nijar na gabar da yamma, kudu da arewa, me ya birge ku cikin tsayin dakan da aka yi?
To, abin da ya fi birge ni shine na gayi 'yan Nijar sun hito da wani salon tahiya da an mance da shi. An mance da shi saboda halin da an ka sa su ciki. 'Yan Nijar kamar ka tardo mutum turke ne, ruwa na sha ma sai an bashi. Ka banye mai yagiya, ya tai da kanshi, ya biɗi ruwa na sha da kanshi, ya biɗi abinci da kanshi, ba sai an kawo gaza an bashi ba.
ka sake
Shi ne halin da mun ka tardo su ciki ranar 26, halin da mun ka hidda su ciki, da yasa sun ka yi tsayin daka, sun ka ce to abin da zai faruwa ya faru, amma ba za su yarda ba kuma a maida su a turke, a sa musu mari. Wannan abin kwana 365, ba kwana guda ba, ba kwana biyu ba ne. 'Yan Nijar ba su angaza ba, ba su yi kwana ba. Suna tsaye, suna tsaye, suna aiki tuƙuru, suna biɗa halaliyarsu don su ci da iyalansu halaliya. Wannan abun shine abin alfahari kullum in na tuna da abin da 'yan Nijar sun kai cikin wannan lokacin na shekara guda da mun kai bisa kai ga karagar mulki.
Na'am. Kasancewar ana yau shekara guda na jagoranci a ƙarƙashin inuwar wannan majalisar ceton ƙasa da kuka girka, idan muka ce mu buga raskwana, abubuwa suna da yawa. Mun sani akwai ayyuka da dama da aka yi, amma muna so mu taɓo kaɗan daga cikinsu, kamar misali abin da ya shahi ire-iren nasarorin da aka samu a cikin sha'anin tsaron ƙasa, yaƙi da ta'addanci, da dai duk abin da zai iya kwantar da hankalin jama'a.
To, wannan gaskiya ne. Ka san Nijar ta 26 ba ɗaya ba take da Nijar wadda har 25 ga watan Julai ita ce an ka sani kayan juyin mulki.
Na'am.
Abubuwa da yawa sun faru. Wannan juyin mulki da mun kai sane da kowa ne. ECOWAS ta tashi ta sa muna takunkumi kwana 3 bayan juyin mulki. Takunkumi, ƙazamin takunkumi, takunkumi na rishin imani, takunkumi na rishin adalci. To, mun riga mun ce Allah.
Haka.
Kuma basirar da Allah ya ba mu, da ita mun kai aiki. Mun ka ce kowa ya juya muna baya. Akwai 'yan uwa Da ba su juya muna baya ba, Allah kuma yana tare da mu tunda bisa gaskiya muke. Ya kamata mu gwada ma mutanen ga da ke tsammanin sati 2 za mu rungujewa. In Allah ya yi baibaya, ba ta jiƙa. Duk ruwan da an ka yi ba ta jiƙa. Mu tashi da basirar da Allah ya ba mu. Mu dibi hanyoyin da za mu biya arzikin cikin ƙasa ya zamanto arziki ne mai unhwanin 'yan ƙasa. Shi an maharin da mutanen da a ƙwararri bisa kai ga tara haraji sun ka tashi su ma sun ka kama. Shekara guda wannan, wata 12 ba a taɓa bashi na albashi. Mutane suna samun biya daidai da lokaci. Wannan abin ƙoƙari ne da masu tara haraji sun ka yi, Allah ya kama muna kuma ba a yi kunya ba. Ban da shi, na ce ma ɗan adam ne da basira. Mun ka ce to, takunkumin ga da an ka sa muna, dole don rayuwarmu sai mun bi hanyoyin da za mu biya da mu da ƙasashe da muke hulɗa don mu samu abinci ya zanka shigowa. Mun ka yi ƙoƙari wannan abinci yana shigowa ta hanyar da kun sani, ba sai na gaye ta ba kuma. Sojawa sun yi tsayin daka suna karewa motoci masu ka abinci wannan don abinci ya iso ga 'yan ƙasa. Banda wannan, mutane masu gaba da arzikin ƙasa da yau sarwarsu ma duk suna cikin gudu.
'Yan handama kenan.
'Yan handama da ɓaɓakere. Sarwa suna cikin gudu ƙasashen waje. Amma in Allah ya yarda komowa za su yi. An ka ce ƙarshen dungurma tururuwa.
Haka ne.
Tunda akwai 'yan hika-hikan faɗuwa za su yi, sai ta komo ƙasa.
Komo ƙasa shi ke.
Wadda za a kama ta. Za su komowa su gayi kuɗin ƙasar da sun ka ɗauka, ina sun ka sa su, su fiddo su, su maido, hakkin ƙasa ne, ba hakkin su ba ne. Mun sa wannan ƙungiya da aka ce ma Kwaldef, ita ce ke kula da shi, ta amso ga waɗanda annan yanzu cikin ƙasa, kuma za ta ci gaba da amsowa ga waɗanda annan suna gudu, tun da duk dai a yi ta a ƙare komowa za su yi.
Ƙarshen alewa ƙasa.
Ƙarshen ruwa kwari. Ƙarshen alewa ƙasa, insha Allah.
Haka ne.
Sai sun komo. In sun komo kuma, dumbin kuɗin nan da sun ka sata, sai sun maido su. Yanzu suna can suna dibin sun tsira. Allahumma alam da wanda ya tsira. Wannan mataki ne da mun ka bi. Kuma cikin tsadar rayuwa, bayan hanya wannan da sojawa sun ka kare suna kawo motoci da abinci suna shigowa cikin ƙasa, mun hidda kuɗi masu yawa mun ba OPVN. Mun ka ce OPVN ta je ta sayo abinci don a samu a saida ma mutane da rahusa. Abu da yawa ne shi ke sa mutane na ganin kamar bai isa, amma ana ga ƙoƙari.
Sosai ma kuwa.
Ya kai ma kai in takaita ma har ma mun ƙirƙiro dubara wagga ta noman gandari, wadda muna dibin nan da shekara mai farawa zai kai wa Niger wajen abinci dai za mu noma cikin waɗannan gandarin abincin da zai isa rabin al'umma. Wancan rabi shi kuma shekaru masu zuwa in Allah ya yarda
za a iya samun kashi 50 cikin 100 haka.
100 insha Allah. Haka muke tsammani.
Allah ya taimaka.
Kuma haka muke fata Allah ya sa mu cika wannan guri. Sai ya kai inda za a samu kashi 100 bisa 100 abinci ba sai an kashi da wani waje ba. Tunda muna da ƙasa mai faɗi, eka wajen miliyan 11, wanda ana iya yin noman gandari. Kenan a shari'a a gyara wuri kawai ne ya sarwa. Wannan kuma in Allah ya yarda za mu yi shi don mu samu mu ciwo kan matsala abinci wadda muke fuskanta.
Na'am.
Kaji abubuwa da yawa ne, tunda ranar ita da kanta ma ai Abin alfahari ne, balle abin da ya yi sarwa.
Sosai ma kuwa.
Turawa da mun ka ce su tahi su bar muna ƙasanmu, mu za mu tahiya da kanmu. Shekara 65 suna ce muna sai sun yi muna tete. Ka san tete ko?
Tete, eh.
Yaro in ana koya mai tahiya tete, ana jaye da shi. Muna cewa ku bari mun girma muna iya tahiya. Suna cewa ba ku girma ba, ku bari, dole ne. Abu ya koma askin Idi Wanzami. To mun ce ya isa, su tahi, sun tahi. Da su da koma kuma sai illa masha Allah.
Insha Allah.
Da duk masu irin halinsu.
Na'am. A sha'anin tsaron ƙasa, wani irin ci gaba aka samu ko nasarori?
Akwai nasarori. Ka san shi harkar tsaro da mun ka zo, da 'yan ta'adda ne muke fuskanta. 'Yan ta'adda kuma an san su, gungu biyu ne. Sai dai waɗanga da mun ka kora da annan suna yi muna zagiyon ƙasa, da rana su gwadi suna kama muna, da dare suna kai ma waɗancan. Mun ka ce wannan abin ya kamata, tun da dai Allah ya ba mu, mun gano da zamba cikin aminci ne ake yi. Amma shi ma ka san akwai darasi. Zancen Kur'ani bai taɓewa. Kur'ani ya ce babu amana tsakaninku da waɗannan mutane.
Waɗannan mutane.
To ikonmu sai ya ce a'a, su akwai amana tsakaninsu da waɗannan mutane. To ka san ko sai dai a yi wata, zancen Kur'ani bai tashi.
Kur'ani bai ƙarya.
Mutanen nan mun ka gane da cuta mana suke yi. Daga 'yan ta'adda waɗanga da suke kama ma da dare, suna kwatanta muna suna tare da mu da rana. Ga Zabarmanci akwai wani karin magana da ke cewa haƙura na dariya amma akwai jini ƙarƙashi. To cikin wannan halin muke. Mun ka ce to waɗanga tahiyar ga da muke ciki mun san ba su barin mu. Tunda abu ne ka zo ka tarro mutum ya kwasa yadda yake so, ya rayu yadda yake so, ya wadata yadda yake so cikin arzikinka, ka ce mai ya tahi, ka san abin akwai magana baya. Mun ka ce to sojan da a gare mu yanzu su za mu sakewa mu watsa su, sai dai ƙasa da faɗi abin bai isa ko ina. Mun ka yi dai haka nan kwatamce, mun ka ce a fara, tunda a zuwa gaba za mu ɗauka sabin soje, shi mun ka yi 10,000 waɗannan da an ɗauki kashi na farko da za a ba foro, in sun ƙare sun hita kuma a ɗauki kashi na biyu, 5,000, 5,000. Mun ka ce sojanmu kayan aiki, a sama musu kayan aiki, tunda sun gwadi kuzari, sun gwadi hanzari, sun gwadi niyya na kare ƙasanmu Nijar har ta kai ga rishin rayuwa. Kenan ba ta yiwuwa waɗannan mutane a yi shakku da niyyarsu ta kare ƙasa. Mun ka ce mu sama musu kayan aiki. Ina jin mutane na cewa kayan aiki ma tardo su mun kai. Abinda ba su sani ba, kayan aiki waɗannan bashi mu annan muna biyan bashinsu. An kawo su ƙasanmu Nijar, dala ba a biya ba. Ƙasa aminiya ce ta raida ta ba mu waɗannan kayan, ta ce mu tai mu yi aiki radda Allah ya kawo a biya. Mu annan muna biya su. Waɗanga da ke ɓaɓatu da komi da komi wannan ba su ba da ko dala.
Dala ba su kai ba.
Dala ba su ba da. Zancen ga da nike ma, miliyar da mun ka ba da na kayan aiki ya fi miliyar 100.
Kenan a wancan lokaci duk da